Daɗi da ya fito na cewa gwamnati ta gama koyar da kusan mutum 360 sana'a yi daga cikin 'yan ta'addan da suka tuba suka aji makamai suka dawo cikin gari su rayu tare 'yan uwansu. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ba 'yan uwanmu shiriya tare da mu kanmu gaba ke ɗayan mu. Abin da muke cewa dama wannan hanya ita da ce muka ce gwamnati ba bakin bindiga kawai za ta yi amfani da shi ba wajen kawo zaman lafiya cikin ƙasa, dole ta kirkiri wani abu da zai sa a dinga janyo ko wani kwamiti ko wasu al'umma da za su dinga janyo hankali na 'yan uwa da suke fada cikin wannan yanayi da suke tsintar kansu cikin wannan haɗari. Wanda kuma in kuka kalla waɗanda ma suke ba su makamai, abubuwa uku ne suke amfani da shi wajen sa su cikin wannan aikin. Na farko, makamin da suke badawa, amma kafin makamin, dan makamin yana zama matakin ƙarshe ne. Na farko abin da suke fara yi, shawarwari da canza mutum tunani. Na biyu, suna amfani da talaucin da mutane suke da shi. Na uku, sai su baka makami. Wannan hanyar guda uku su ne suke bi su ja mutane cikin wannan yaƙe-yaƙen. Da gwamnati ita ma za ta yi ƙoƙari ta magance ta ƙoƙarin ta toshe ma mutane irin wannan hanyoyin, domin gaskiya ba zai yiwu ba a ce za a yaƙi ɗan ta'adda, a ƙwace mai makami, a dawo da shi cikin gari ya zauna kuma ya bar ta'addancin, a bar shi kuma ba abin yi, sannan kuma a ce an ciro shi zai iya haƙura har gaba ki ɗaya. Abu ne mai wahala. Amma in gwamnati samar da aikin yi wanda zai dinga samu yana sanya wani abu a bakinsa, Bahaushe ke cewa a samu abin da ake sanya a bakin salati. Idan mutane suka samu suna ɗan ci suna sha, watakila za a samu sauƙin al'amarin sosai. Wannan shine wancan mutanen suna amfani da kuɗi ne, ba wai sayan makami ba, dan makami su suke kerawa. Suna amfani da kuɗi tare da bayarwa, kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗi. Ga kuɗi suke rabo, manyan kuɗaɗe suke rabawa ga 'yan ta'adda ga abin da za a yi. Kuma sai ka zo ka ga ƙarshen irin wannan 'yan ta'addan da ake kakkashewa waɗannan, sai ka zo ɗan wani abu ne aka ba su bai taka karya karya ba. Kenan in gwamnati ta samu musu aikin yi, suna da sana'a yi, ina mai tabbatar muku za a ci wannan nasara akan wannan yaƙin 100%. Ko da bata kai 100% ba, astaghfirullah, ko bata kai 100% ba, in Allah ya so za a ci nasara mafi girma wadda bakin bindiga ba zai iya ba da ita ba. Domin su jami'an tsaro dukkan su in ka kula an yi hore su ne akan yadda za su yi yaƙi. Soja an hore shi ne akan farmakin da yake gani ana kawo mai a yake iya kaiwa. To amma yanzu in ka kula duk zagayen Afirka nan inda ake ta'addanci, wani abu da zai baka mamaki, 'yan ta'adda su ne ke kawo farmaki, ba su ake kai farmaki ba. Wannan shi ke nuna maka cewa wani abu ne mai wuyan sha'ani. Domin su 'yan ta'addan sanin ma inda suke aje a kai musu wuya gare shi, wasu ma suna nan cikin al'umma suna ta yawo amma ba a san 'yan ta'adda ba ne ba. Amma in gwamnati ta yi amfani da wannan hanyoyin, in Allah ya so muna sa ran a kawo ƙarshen wannan al'amarin ko a samu sauƙin sa. Allah da ya ba mu zaman lafiya baki ɗaya.
Jama'a, dan Allah amin partage wannan bidiyon. Zan yi magana akan masoyin mutanen nan biyu, wanda ni ma da kaina ban cire kaina ba. Ita gaskiya ɗaya ce, kuma wallahi duk wanda ya kita, wallahi ya ɓata. Abin farko shine ita soyayya dai guda ce. Abin da nake son al'ummar mu ta gane shine masoyin Cani baka isa ba ka hana masoyin Bazum ya so Bazum. Sannan kuma masoyin Bazum baka isa ba ka hana masoyin Cani ya so Cani. Mu san da wannan. Sannan kuma idan har muna so mu sayar musu da mutuncinsu, mutanen nan bai duka, mu daina zagin su. Me yasa na faɗa haka shine, yau idan ɗan Bazum ya kafa hoton Cani ya zage shi, ka san cewa dole ɗan Cani zai ɗauki hoton Bazum ya zage shi. Kenan baka nuna Bazum soyayya ba. Haka zalika idan ɗan Cani zai ɗauki hoton Bazum ya kafe shi ya zage shi, to dole ɗan Bazum zai kafa hoton Cani ya zage shi. Hakan yana nuna cewa ba ka son Cani kenan, saboda baka sayar masa da mutuncinsa. Ni na ɗauka cewa duk wannan abun da muke yi zai iya tsaya tsakaninmu, amma har zuwa kai ga manyan mutane muna zagin su, wannan wallahi ba daidai ba ne ba. Mu duba example ga ƙasashen waɗanda ke makwabtanmu, abin da suke yi. Shin yadda suke yi haka ne mu ma muke yi? Kar mu manta, dukkaninmu 'yan Nijar ne. Ba wanda zai hana wani ya so wani. Kowa yana da devoir inda wanda zai so ya so shi. Wannan c'est pas un débat pour personne. Ni a gani na abin da ya kamata mu yi shine, Kowa ya riƙe ɓangarensa. Wannan zage-zage a daina shi, bai da wani amfani. Dan girman Allah, bai da wani amfani a tsakaninmu mu 'yan Nijar. Amma kuma ku 'yan sai Bazoum, zan yi wata magana a kan kuna ba da dama waɗansu na ƙetare suna shigo suna cin muna mutunci, suna cin ƙasar mu mutunci. Wannan kuma ba daidai ba ne ba. Kar ku manta cewa ku 'yan Nijar ne, ko da ba kwa son Cani, ku 'yan Nijar ne, kar ku manta da haka. Kuna ganin cewa waɗannan mutanen radda za ku juya a kansu ku nemi ku ci mutuncin mutanensu za su amince muku? Ba za su taɓa amince muku ba. Saboda haka ya kamata ku dawo cikin hayyacinku, ku gane cewa haɗin kai da mutanen ƙetare domin kuna cimma ƙasarmu mutunci da al'ummar ƙasarmu, wallahi kuna kuskure ba ma ƙarami ba. Duk da cewa muna cin juna tsakaninmu a social media, na tabbatar da cewa yau idan 'yan Cani suka zo suka iske waɗansu mutane waɗanda ba 'yan Nijar ba suka kewaye ɗan sai Bazoum za su ba shi kashi, wallahi sun matallahi duk irin cin mutuncin da muke, wallahi ba za su bari ba. Haka zalika 'yan sai Bazoum a duk lokacin da suka iske waɗansu 'yan ƙetare sun kewaye wani ɗan sai Cani za su ba shi kashi, wallahi sun matallahi sai inda ƙarfin su ya ƙare ba za su bari ba. Saboda haka ni ganin ni kowa ya tsaya a matsayin inda Allah ɗora shi. Kana son Bazoum, iso ya kar Bazoum. Kana son Cani, iso ya kar Cani. Amma ku bar neman ku kawo na waɗansu ƙetare ku shigo da su domin su cimma ƙasar mu mutunci. Wannan ba daidai ba ne ba. Kowa yana da hanyar da zai so wanda yake so. Wannan shine shawarata. Dukkaninmu 'yan Nijar ne. Ba wanda ya fi wani game da Nijar. Ku ga mana ra'ayinku a comment section. Allah Ubangiji zai samu dace.
Hankali dan gidan laka, shege dan gidan sabara, billahi lazi a Nijar da kaji an ce an kashe ya mutu kenan. Ku yi hankuri, kun ji na yi zagi ko? Billahi lazi Nijar da kaji an ce soja ya halba da bindigar Nijar ta taɓe ka, wallahi ka mutu kenan. Ko motsi ba kai. An kashe mai gidan kake nuna Abdulrahman Tchiani da yatsa hake ce mai wai shi ma ya kamata ko ya daga hankalin shi. Kai, are you mad? Are you mad? Are you serious? Ɗan iska kai, billahi lazi in kana nuna baba da yatsa sai na cire yatsa. Kaji na gaya maku, mu ba ku gwada mana iskanci ba. A Nijar nake ban son hauka. Kai ka azan ka shigo Nijar kin mana to. Ka shigo mana ka nuna mana kan kai ga ka Nijar. Shege kana can cikin sabara da kalgo sabaro na cizon kaza kana yi mana iskancin banza. Mu za ku gwada ma cin kai. Ba ka gwada mana cin kai. Kuma mu da kaji an ce an kashe ya mutu kenan. Da kaji an ce an kashe ya mutu kenan, sai fini wannan fini a biki. Shugaban ku kuma gashi nan an kashe shi, an halbe shi ga bindiga ga kai tsakan goshi an ka halbe shi kuma ya mutu. Me za ka yi? Wanda aka kashe sama da wata 2 da rabi, sannan wai yau ka hito ka kafa kamera, eh wai Abdurrahman Tchiani ya kamata shi ma hankalin shi ya bashi, ya daga hankalin shi, ƙasar Nijar ba ta zama da ka shigo Nijar kin mana. Ku wani shege dan iska wani dan ta'adda munafukai ku yan iska irin ku. Wai addini, wai addinin mi, addinin Nijar a canza addini. Billahi lazi ka shedi na ƙarshe ka daina daga baba da yatsa kana nuna shi. Ka fusata wallahi yatsan nan ina cire ta. Allah ya wadaran ku wallahi. Wallahi wanga abu dai akwai ciwo a ce dan ta'adda na cikin ƙasa. Dan ta'adda yana cikin ƙasa ba ku iya tashi ku je ku nemo su. Mu a Nijar dan ubanka, astaghfirullah, dan uban mutum kai ka isa kafa kamera ka ce kana Nijar wai ka kana wai wanga iskanci wai rezo. Mu mutane muna TikTok, ku ƴan ta'adda kuna TikTok. Ni dan adam ina TikTok, kai ma kana yi dan ta'adda dan ubanka. Ka kashe mutum ka buɗe rezo. Wanga iskanci ne ai. A iskanci ne wanga. Kuma bari mu gaya maka, Nijar ta fi ƙarfin ka, ka tsaya nan bakin Najeriya. Billahi lazi dan kai inda Nijar ne kake, da wai billahi lazi da yanzu ba an mamanta da kai. Wallahi dan mu ne za mu cinye naman kaɗan ne. Na san wannan bidiyon zai kai gare ku, yi farta shi kai gare shi. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Duk wani dan ta'adda, duk wani shegen dan ta'adda a Najeriya wanda ya san wai shi kamar cin kai gare, ya ci kai, ya ci kai, ya ci taya. Dan Allah dan Annabi ka gwada ko da minti 2 ne ka shiga cikin Nijar ka yi sai gwani guda in ba sai an kashe kashe gidi. Kai mu kasan mu ka isa ka buɗe rezo ka ce wai kai ne dan ta'adda. Wane ne kai? Wane ne ubanka a Najeriya da zaka nuna shugaban kasan mu da hannu har kai mai kura? Il faut très attention. Ɗan iska yadda kuke kashe mutane kun azan mu kai hankali fa billahi lazi ma.
Ya gida?
Gida lahiya lau.
To madalla.
Tun da zan gani ta kiran ka nace magan Allah ka yi sauri da Allah.
In yi sauri mi za a yi?
Ma yana ni kama nan na son da Allah ya kama min darme shi na.
Ma ni na zan ta kai ka riƙe shi na.
Gashi da hannu da Allah ka to da ko giya da Allah.
Na to ka karkara da abinka. Yanzu babu hadari, ruwa aka can.
A'a babu, kawai dai wani na ya ce bai so kawai ya tona ni ko na to bakin da ni gane ni mai magana bai ce mun ko ba, ni ce bari dai jan ka na san da jan na san ka son shi, ni ce bari in kame shi, na san duk wanda an ka akwai tsakanin
Kai kai, ni ba ni na nace ina son shi iskan mayi ina ni ina mayi kai ma.
Ya?
Ha, ina ni ina mayi ni ha. Ko ɗan rana ni ban taɓa ƙarya haram mun dai wani na ce ina biɗa mayi ƙuran mayi.
To da Allah ka to da Allah ka to nan ka to nan mun muka kame shi mu tai mu sai san mai.
To saurara, bari in ɗauki buta da in koyo da makewayi. Ina zuwa, kashe kashe da Allah ka saurara ka dakata.
Rike da shi ni ɗaya na ƙarfi ga Allah ka to.
To ka san ta yi wallahi ka san hanyar da za ka yi ka sake shi ka sai inda za ka. In kuma ya ci ƙarfin ka kai ka san. A'a. Kai ni da hannun nan ka ta ka ce mini ga maye nan ka to in mu kame maye.
To da Allah ka kame da abin nan ka ɗauko na wanda aka samu.
Kai. Kai. Wallahi sai wa da Allah yi ni kashi ya ɗaya zan yi sai wa da Allah ya da kaya ka karkara da abinka. Yana huta. Mai huta na.
To sha sauta mu ba su da yawa sai su da zai.
To wallahi faɗa mana nika yanzu dan uwa sai wa da Allah yi.
Yawa.
A'a ni to in ta kai na mi lahiya ni ko kai na taɓa sha. Ka ni na ne na mai ka kita ka riƙe abinka.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.